إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu sauraronmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka, shirin da ake yin bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana da mahimmancin gaske, domin yana ƙara wa mutum natsuwa wajen sanin abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi, sannan kuma yana sanya mutum ya samu ƙarin imani, sannan yana sanya mutum ya ji daɗi lokacin da zai aikata wani umarni ko kuma wani abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hana shi. A yau insha Allahu ta'ala za mu yi bayani akan wata matsala wacce take da girman gaske, wacce kusan gaba ɗaya manufofin shari'a ma an gina su ne akan wannan matsala. Wannan matsala ita ce, shin abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala yake aikata a duniya, mana abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala yake hukunta a duniya, shin yana yin su ne da wata hikima ta musamman? Abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala yake shar'anta wa mutane, shin Allah Subhanahu wa ta'ala yana yin su ne saboda wani dalili na musamman, ko kuma haka kawai suke zuwa? Wannan mas'ala malamai sun yi saɓani a kanta zuwa maganganu masu yawa, sai dai waɗannan maganganun gaba ɗayansu za a iya mayar da su zuwa abubuwa guda biyu, mana za a iya mayar da su zuwa maganganu guda biyu. Magana ta farko shine Allah Subhanahu wa ta'ala yana yin ayyukansa, yana zartar da hukunce-hukuncensa ba don wani abu ba illa saboda wasu hikimomi. Waɗannan hikimomin wasu mun san su, wasu kuma ba mu san su ba. Wannan ita ce maganar mafiya yawan musulmai, kai har ma da wasu daga cikin waɗanda ba musulmai ba. Kuma wannan ita ce maganar da yawa daga cikin mutanen Abu Hanifa da Shafi'i da Malik da Ahmad, kuma ita ce maganar Mu'tazila, ma'ana mafiya yawancin Mu'tazila akan wannan suka tafi, haka Murji'a. Wannan kuma ita ce maganar mafiya yawan malaman hadisi da malaman tafsiri. Saboda haka wannan ita ce maganar mafiya yawan mutane. Magana ta biyu shine Allah Subhanahu wa ta'ala ayyukan da yake yi to ba yana yin su ba ne da wata illa ko kuma wani dalili, kawai Allah yana yin su haka ne. Mana Allah yana yin ayyukansa ne ba tare da ka ce ga dalilin da ya sa yi waɗannan ayyukan ba, ba tare da ka ce ga dalilin da ya sa yi waɗannan abubuwan ba. Wannan ita ce maganar Jaham bin Safwan, ita ce maganar Abul Hassan al-Ash'ari, kuma akan haka Zahiriya da kuma 'yan Shi'a suka tafi a kai. Yanzu za mu baje kolin dalilan kowaɗanne daga cikin waɗannan mutane guda biyu, mana da waɗanda suka tafi akan cewa Allah Subhanahu wa ta'ala idan ya tashi yin abu yana yi ne da hikima da kuma wani dalili, da kuma waɗanda suka ce kawai Allah Subhanahu wa ta'ala ba don wani abu yake aikata ayyukansa ba, kawai yana yin su ne haka kawai ba tare da wani dalili ba. Abu na farko shine dalilan waɗanda suka ce Allah Subhanahu wa ta'ala yana yin wannan ayyukan nasa da muke gani a duniya da kuma wannan shari'ar da ya shar'anta mana ne saboda wasu hikimomi da kuma wasu dalilai. Sun kafa hujja da dalilai da yawa, dalilai daga Alƙur'ani, dalilai daga sunna da kuma dalilai na hankali. Daga Alƙur'ani sun kafa dalilai da yawa, mana sun kafa hujja da dalilai masu ɗimbin yawa. Farko, idan ka ɗauki ayoyin da suka zo akan hukunce-hukunce, za a ga Allah Subhanahu wa ta'ala a gurare da yawa idan ya faɗi hukunci sai ya faɗi dalilin da ya sa ya yi wannan hukuncin. Kaga idan ka ɗauki sallah, Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa wa aqimis salata li dhikri, ma'ana ka tsayar da sallah li dhikri saboda ambatona. Kaga wannan yana nuna cewa tabbas Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta Wannan yana nuna mana cewa tabbas Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wannan sallar ne ba don wani abu ba illa domin ambatansa. Kaga wannan yana nuna cewa duk abin da Allah yake yi to yana yi ne da hikima. Hakanan idan muka ɗauki abu na biyu, wato zakka, tunda ita ce ta biyu a rukunan addinin musulunci bayan kalmar shahada. Kaga Allah subhanahu wataala da ya zo kan zakka ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Allah subhanahu wataala ya ce ka anshi sadaka daga wajensu, tutahhiruhum, wacce zaka tsarkake su da wannan zakkar, wa tuzakkihim biha. Kaga wannan yana nuna cewa Allah subhanahu wataala ya nuna cewa ya shar'anta zakka ne saboda tathhirun nufus, tathhirul mal da sauransu. Kaga wannan shi ma dalili ne kamar yadda malaman suka faɗa da yake nuna cewa Allah subhanahu wataala yana yin ayyukansa ne saboda hikima. Idan ka ɗauki azumi, wanda shine na rukuni na uku bayan kalmar shahada, kaga Allah subhanahu wataala da ya zo kan azumi ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wataala yana cewa ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, tabbas an shar'anta muku azumi, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabtawa waɗanda suka zo gabaninku, ba don komai ba illa la'allakum tattaqun, illa domin ku ji tsoron Allah. Kaga wannan yana nuna mana cewa shi ma azumi Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta shi ne domin me? Domin a ji tsoronsa. Idan ka ɗauki hajji, wanda shine ginshiƙi na biyar a cikin addinin musulunci, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi dalilan da ya sa ya shar'anta hajji. Daga ciki Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa liyashhadu manafi'a lahum, liyashhadu manafi'a lahum, domin mutane su shaida, su halarci abin da yake yana da amfani a gare su. Kaga waɗannan ayoyin suna nuna mana cewa duk hukunce-hukuncen Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi to yana yin su ne saboda me? Saboda a wasu dalilai da kuma hikimomi waɗanda wasu mun san su, wasu kuma ba mu san su ba. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa cikin suratul Ma'ida, min ajli dhalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin faka'annama qatala an-nasa jami'a. Allah subhanahu wa ta'ala da yake bayani, yake yin magana akan kissar 'ya'yan annabi Adam wanda ɗaya daga cikinsu ya kashe ɗaya, bayan ya gama Allah sai ce min ajli zalika, ma'ana saboda wannan abin da ya faru, katabna ala bani Isra'ila, sai muka shar'antawa Yahudawa da kuma Nasara cewa duk wanda ya kashe rai to kamar ya kashe duka duniya ne gaba ɗaya. Kaga wannan ya nuna mana cewa ga dalilin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta waccan shari'ar. Kai ba ma wai kawai hukunce-hukunce ba, hatta aiko manzannin gaba ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa ya aiko su ne saboda wata hikima. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa cikin Alƙur'ani rusulan mubashirina wa munzirina, rusulan mubashirina wa munzirina. Mana Allah ya aiko manzanni domin su zama mubashirina, masu bishara ga wanda ya bauta wa Allah da aljanna, wa munzirina, masu tsoratar da wanda yake sabo ko wanda yake shirin aikata sabo, su tsoratar da shi da wuta. Sai Allah yake cewa saboda me? Sai ce li Allah ya kuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Allah ya yi haka ne domin kada mutane ya zama cewa suna da wata hujja bayan waɗannan manzannin da aka aiko musu da shi. Kai ba wai hukunce-hukunce ba, hatta halittar da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, to Allah ya faɗi wasu daga cikin hikimomin da suka sa yi waɗannan halittun da muke gani. Allah yana cewa cikin Alƙur'ani Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin, Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, wa min al-ardi mithlahun, kuma ya halicci kwatankwacin su a ƙasa, mana ƙasai su ma Allah ya guda bakwai. Da Allah ya tashi sai ya faɗi dalilin da ya sa ya haka, sai ce li ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, domin ku san cewa tabbas Allah mai iko ne akan komai. Kaga Allah ya faɗi dalilan da suka sa ya yi wannan samman da muke gani da kuma waɗannan ƙasan da muke gani.
Kaga wannan yana nuna cewa hatta halittun Allah ma Allah ya yi su ne saboda wata manufa. Sannan idan ka ɗauki mutum da aljan, su ma Allah ya faɗi dalilin da yasa ya halicce su, inda yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma'ana ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta min. Kaga Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa hatta mutum da aljan ma ba wai ya halicce su ne haka kawai ba, a'a, ya halicce su ne domin wata manufa, shine domin su bauta masa. Don haka dai wannan yana nuna mana cewa lallai a Allah subhanahu wata'ala yana da hikima kuma yana da iko. Wannan wasu kenan daga cikin ayoyi. Akwai hadisai waɗanda suka zo akan wannan matsalar, waɗanda suke nuna cewa dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala yake yi, to shi ma Allah Maɗaukakin sarki yana yi ne saboda wata hikima. Daga cikin hadisai da suke nuna haka shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: inna ma ju'ila listi'idhanu min ajlil basar, inna ma ju'ila listi'idhanu min ajlil basar. Ma'ana an sanya neman izini ne min ajlil basar, ba don wani abu ba illa kawai domin kada ganin mutum ya fada cikin haram. Kaga wannan yana nuna irin cewa Allah subhanahu wataala ba wai kawai ya yi umarni da sallama ko kuma neman izini idan zaka shiga gida haka kawai ba ne, a ya yi umarni da hakan ne ba don wani abu ba illa domin ya zama cewa mutum ya yi abin da ya dace, ya shiga gidan mutane a cikin lokacin da ya dace da su, bai kalli al'aurarsu ko kuma wani abu da ba sa so wani ya gani ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin hadisi: la tunkahul mar'atu ala amatiha wala ala khalatiha, la tunkahul mar'atu ala ammatiha wala ala khalatiha, innakum in fa'altum dhalika qata'tum arhamakum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tunkahul mar'atu ala ammatiha wala ala khalatiha. Ba a auren mace a haɗa ta da gwaggwanta. Mana ba a auren mace a haɗa ta da gwaggwanta, mana bai halatta ka auri mace bayan ka aure ta sannan ka auro gwaggwanta ka haɗa ta da ita ba, ko ka auro innata ka haɗa su tare ba. Kowace ka fara aura to bai halatta ka auro ɗayar ba, sai dai idan ka rabu da ɗaya to sai ka auro ɗaya. Saboda haka idan kana auren mace to bai halatta ka auro gwaggwanta ba. Idan kana auren gwaggon mace to ita ko da ka fara neman aurenta bai halatta ka aure ta ka haɗa su tare ba. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innakum in fa'altum dhalika qata'tum arhamakum. Idan kuka yi haka to za ku yanke zumunta da take tsakaninku. Saboda yadda Allah subhanahu wata'ala ya halicci mata, to ba yadda za a yi su zauna, dole sai an samu wani nau'i na kishi a tsakaninsu. Don haka idan ka auro mace ka haɗa ta da gwaggwanta, wannan zai iya sawa zumuncin da yake tsakaninsu ya lallace. Don haka sai aka hana a haɗa su tare. Kaga wannan sai yake nuna mana cewa lallai yana da kyau mu fahimci cewa dukkan abin da shari'a za ta yi to tana yi ne saboda wata hikima ko kuma wani dalili. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan gurin bayan ya yi bayani akan rashin halaccin, bai tsaya iya nan ba, sai ya faɗi hikimar da ta sa aka hana haka, shine innakum in fa'altum dhalika qata'tum arhamakum. Tabbas ku idan kuka yi wannan to qata'tum arhamakum, za ku yanke zumuntar da take tsakaninku. Sana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin wani hadisin: idza kuntum thalatha fala yatanaja ithnani duna al-akhar. Idan ku uku ne kuke zaune to kada ku je ku gana ku biyu ku bar ɗayan. Mana idan kuna tare ku uku to kada mutum biyu su ware su gana su bar ɗayan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi dalilin da ya sa haka, sai ce fa inna dhalika yuhzinu, saboda idan kuka yi haka to hakan zai bakanta masa rai. Fa inna dhalika yuhzinuhu, saboda idan kuka yi hakan to tabbas hakan zai bakanta masa rai. Don haka lallai ya kamata mu kula da wannan sosai, cewa kada mu sake mu ce za mu ware mu biyu mu gana mu bar ɗan uwanmu na uku. Haka nan ma idan mu huɗu ne, mu ware mu uku mu je mu bar ɗayan na huɗu.
To amma malamai suna cewa idan dai an nemi izininsa to babu laifi, saboda in an nemi izininsa shikenan ya fita daga wancan abin da ake jin tsoron zai fada a cikin zuciyarsa. Waɗannan wasu kenan daga cikin dalilai waɗanda suka zo a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke nuna cewa tabbas Allah Maɗaukakin sarki dukkan abin da zai yi yana yin sa ne da hikima. Akwai dalilai na hankali waɗanda malaman da suka tafi akan wannan mazhabar suka kawo. Dalilan da suka kawo shine na farko, hatta a halittu ma, to duk mutumin da yake yin aiki da wani dalili ko kuma wata hikima, to ya fi daraja kuma ya fi kima fiye da wanda idan ka tambaye shi me yasa kai kaza, ya ce maka kamar yadda Laraba suke cewa bas mana kawai na yi ne. To wannan naƙasu ne a cikin hankalin mutum. Saboda haka duk mutumin da zai yi abu, idan ya yi abu ka tambaye shi me yasa kai abu kaza, ya ce na yi ne saboda kaza, to wannan yana nuna darajar mutum da kuma kimarsa. Yanzu misali idan mutum ya aure, me yasa kai aure? Ai na yi aure ne domin na kange kaina daga haram kuma na samu zurriya. Kaga wannan sai ya zama cewa ya jawo masa daraja da kuma kima a cikin mutane. Duk mutumin da yake aiki ba tare da wani dalili ba, to ya yi kama da mahaukata da kuma yara. Don haka idan dai ya zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya fi kowa kamala, wanda ya fi kowa kamala yana yin abu ba tare da hikima ba kamar yadda waɗancan suke faɗa, to kaga wannan naƙasu ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kuma maɗaukakin sarki ya waje ba a tsarkake shi daga dukkan naƙasu. Saboda haka tun da ya zama cewa cika ne da kuma girma ga 'yan adam su yi abu saboda wani dalili, to Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya fi cancanta ya zama cewa ya siffanta da wannan sifar. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya fi cancanta ya zama cewa ya siffanta da wannan sifar. Sannan kuma daga cikin dalilai shine Allah subhanahu wa ta'ala yana daga cikin sunayensa shine akwai Alhakim, mai hikima. Kaga yana daga cikin hikima Allah subhanahu wa ta'ala ya zama duk abin da zai yi yana yin sa ne saboda wani dalili. Wannan su ne wasu daga cikin dalilan da waɗanda suka tafi akan wannan mazhaba ta cewa dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi yana yin sa ne saboda hikima suka faɗa. Waɗanda suka tafi akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana iya yin abu ba tare da hikima ba sun kafa hujja da wasu dalilai. Za mu faɗi wasu daga ciki. Daga cikin dalilinsu da suka faɗa shine in dai ya zama cewa Allah Maɗaukakin sarki yana yin abu da hikima ko kuma da wani dalili, to sai ya zama cewa Allah Maɗaukakin sarki yana buƙatar ya samu kamala ta hanyar wani abu kenan. Ma'ana waɗannan abubuwan da zai siffanta da su, waɗannan abubuwan da yake buƙata na hikima da sauransu ko kuma na dalili, sai ya zama cewa kamar suna cika Allah ne. To shi kuma Allah subhanahu wataala cikakke ne. Sai dai amsar da malamai suka ba su akan wannan cewa su sifofin Allah subhanahu wataala, sifofi ne waɗanda suke Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta da su, ya siffanta da su. Saboda haka kasancewar Allah subhanahu wa ta'ala yana yin abu da hikima, kuma hikima a wani abu ne wanda yake wani abu ne wanda yake yana daga cikin siffofin Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan baya nuna cewa idan mun ce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi abu da hikima, to wannan baya nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da naƙasu saboda ya siffanta da siffar hikima ko kuma wani abu makamancin haka. Saboda ita siffar hikima daidai take da kowace irin siffa, daidai take da kowace irin siffa. Kamar yanzu siffar ji, siffar gani. Dan Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta da siffar gani ko kuma siffar ji, to wannan ba zai sa mu ce Allah subhanahu wa ta'ala yana da naƙasu ba. To don haka ita ma siffar hikima daidai take da ragowar siffofi. Saboda kasancewar Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta da wannan siffar, to wannan ba zai sa mu ce shi kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya zama yana da naƙasu saboda yana da wannan sifar ba. Dalilin su na biyu da suka faɗa shine a idan da a ce Allah subhanahu wa ta'ala dukkan abin da yake yi yana yi ne saboda wata hikima, to da zai zama cewa kowanne abu da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, to dole sai an samu hikima a ciki.
Suka ce to kuma akwai abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi waɗanda babu hikima a ciki. Suka ce kamar yanzu irin yadda yara suke ciwo da kuma irin yadda Allah ya halicci shedan, kaga waɗannan duk babu hikima a ciki a faɗansu. To amma malamai sun ba su amsa, suka ce duk wani abu da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi to akwai hikima. Ibn al-Qayyim ya yi ƙoƙari sosai a cikin littafinsa Shifa'ul Alil wajen tattauna wannan matsalar yadda ya kamata, inda ya ce hatta wannan misalan da kuka kawo guda biyu dukkansu akwai hikima a ciki. Kaga yanzu idan ka ɗauki misali halittar shedan da Allah ya, akwai hikima, saboda halittar shedan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya tasa wasu suna yawan neman tsari da shedan ɗin. To kaga wannan neman tsarin da suke yi da shedan zai taimaka wajen su samu lada mai ɗimbin yawa a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Don haka kaga ta wannan fuskar sai ya zama halittar shedan ya zama alkhairi a gare su. Ta wannan fuskar sai ya zama cewa halittar shedan ya zama wani abu na alkhairi a gare su. Sannan ilamul atfal, ma'ana yara da ake sa suke yin larura ko kuma suke yin ciwo ko kuma wani abu makamancin haka, shi ma akwai hikima a ciki. Hikima da take ciki shine yanzu duk yaron da ya saba da yin ciwo tun yana yaro, to wannan zai taimaka masa bayan ya girma, idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarabe shi da wata masifa, ya ɗauke ta cikin sauƙi, saboda dama ya saba yana yin irin wannan ciwon tun kafin Allah Subhanahu wa ta'ala ya wajabta masa shari'o'i waɗanda suka wajaba a kan shi. Waɗannan su ne wasu daga cikin hujjojin da suka kafa hujja da su akan wannan matsala, wanda waɗannan hujjoji kamar yadda muka gani suna da rauni sosai, saboda ga sunan dukkansu mun ba da amsa a kansu. Saboda haka abin da yake daidai kuma wanda yake shine a abin da mafiya yawan musulmi suka tafi a kai shine dukkan wani abu da Allah Subhanahu wa ta'ala zai yi, to Allah Subhanahu wa ta'ala yana yin sa ne da hikima. Wannan hikimar wata mun santa, wata kuma ba mu santa ba. Don haka abin da yake daidai a cikin wannan matsalar shine maganar Ahlus Sunna da kuma Mu'tazila da kuma mafiya yawancin musulmai cewa dukkan abin da Allah Subhanahu wa ta'ala zai yi to yana yin sa ne saboda hikima. Allah Subhanahu wa ta'ala yana yin sa ne saboda wani dalili, wannan dalilin wasu daga cikinsu Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin su kamar yadda muka faɗa a wajen sallah. Allah ya ce wa qimis salata li dhikri, ka tsayar da sallah saboda ambatona, da kuma wasu guraren. Don haka dai lallai yana da kyau mu fahimci cewa wannan matsalar tana da girma sosai kuma tana da alaƙa a mafi kusa da manufofin shari'ar addinin Musulunci. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya rayuwarmu ta zama domin neman yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. A taƙaice wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan darasi mai albarka, inda muka yi bayani akan a matsalar shin Allah Subhanahu wa ta'ala yana yin abu ne da hikima ko kuma yana yi ne haka kawai ba tare da wata hikima ko kuma wani dalili ba, inda muka tabbatar da cewa zance mafi inganci shine Allah Subhanahu wa ta'ala duk abin da zai yana yi ne da hikima, yana yi kuma da dalili. Wannan abin kuma ya hada da abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halatta a cikin duniya da kuma abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta na shari'o'i. A insha Allahu ta'ala, mutukar kuna tare da mu a darussa na gaba waɗanda za su zo, za ku ji wasu hukunce-hukuncen waɗanda suke da alaƙa da manufofin shari'ar addinin Musulunci. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa fuskokinmu da alkhairi.